وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 27 ga watan Jumada al'akhira, shekara ta 1435 hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda kuma shine ya dace da 27 ga watan huɗu shekara ta 2014 a lissafin Turawa. Muna kan darasi na 32 a cikin wannan littafi mai albarka na Ahkamul Jana'iz wa Bida'uha li Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahullah, wanda muke gabatarwa a nan masallaci mai albarka na Ihya'us Sunna a cikin birnin Kano. Satin da ya wuce, idan ba ku manta ba, mun tattauna a aikace dangane da wankan gawa. Mun yi wankan gawa a aikace, mun kammala, amma lokaci bai ba mu dama na yin likkafani ba, ma'ana yanka likkafani da lulluɓe shi mamacin. So yau abin da za mu yi da yardar Allah Maɗaukakin sarki, in ya ba mu dama, za mu yi yankan likkafani da kuma sanya mamaci a cikin likkafani, yadda ya kamata a sa shi da yadda ya kamata a naɗe shi, sannan kuma da ɗora shi a kan makara. Insha Allah abin da ya kamata mu yi kenan. Kun ga mun gama da wannan practical aspect na ayyukan kenan. So abin da ake da buƙata, ya ku yan uwana, dangane da likkafani, likkafani shine rigar mamaci, shine rigar da yafi kowanne tsada a gare shi. Kamar yadda kuka sani, dukkan irin suturar da bawa yake sawa, komun tsadarta, to zai haƙura ne bayan ya mutu a ɗaura masa likkafani wanda yake yadi ne da ake bawa kowane mutum, talaka da mai kuɗi. Kuma ba a so likafanin nan ya zama mai tsada, kamar yadda muka faɗa. Wajibi ne kuma a yi wa mamaci likafani, wajibi ne yi wa mamaci mai likafani. Kada mutum ya mutu a je a tukuikuya shi a binne shi haka tsirara, ba a sa shi a cikin likafani ba, saboda hadisin wannan bawan Allah da ya faɗo daga kan taguwarsa yana aiki na hajji, taguwar ta take shi, ta karya mai wuya, ya mutu. To ya kamata mu kula da wannan. Sannan kuma likafani dole ne ya zamanto yalwatacce, wadatacce, inda da hali, ta yadda zai lulluɓe dukkan jikin mamaci. Kada a sa shi ya zama matsatse, takurarre, saboda hadisin Jabir ibn Abdullah. Bayan wannan kuma yana daga cikin abin da aka ba da dama, idan likafani ya zama ya kuntata, ba a samu yalwataccen ba, to a iya lulluɓe mamaci, amma a fara rufe kansa, a fara rufe mai kansa, a bar kafa. Kada a rufe kafa a bar kai. Mana idan ya kama likafanin da aka samu ba zai iya lulluɓe jikinsa gaba ɗaya ba, to maimakon a rufe shi a haka kai a buɗe, to kai ake fara mutuntawa a rufe, a bar kafa a waje, saboda hadisin da ya zo na wato Khabbab ibn al-Aratti a kissar Mus'ab ibn Umair, Allah ya yarda da shi. Sannan kuma daga cikin ka'idar likafani, idan mamata suka yi yawa, wani lokacin ana samun mamata su yawaita amma kuma ana samun ƙarancin likafani, to a iya raba likafanin mutum ɗaya abin da mutum biyu da shi ko uku, a ɗan yayyanka musu, a gutsutsura musu, a ɗan yayyafa musu, iya dai ma ta yassara, kamar yadda riwaya ta zo ta Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, mun karanta da ku. Sannan idan mutum shahidi ne, wanda ya mutu a ta shahada, shahidul ma'araka ake nufi, wanda ya mutu a filin daga na yaƙi, to wannan ba a ainihin wato cire masa kayansa ba, a cire masa suturarsa. To wannan kan ana binne shi ne a cikin kayansa da aka kashe shi. To kun ga wannan wani specification ne an keɓance. Da mun ce wajibi ne likafani, to amma banda shahidi da aka kashe shi a filin daga na yaƙi, shi ba sai an sa masa wato likafani ba, saboda hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗa dangane da qatla Uhud.
Waɗanda aka kashe su a yaƙin Uhud, manzo Allah ya ce zammiluhum fi thiyabihim, ku lulluɓe su a cikin suturar su gabaki ɗaya. Sannan kuma abin da yafi kamata dangane da likafani ko ya zama wajibi, malamai suka ce likafani kai ya wuce guda uku, wanda yau za mu zo mu yi su aikace ƙwaya uku nan mu gani ya za su kasance. Har ma Sheikh Nasiruddin Albani ya kawo a riwaya da suke cewa wai an yi wa manzon Allah likafani da yanki yanki guda bakwai bata inganta ba. Haka kuma ya ce riwaya ta ce an bambanta tsakanin namiji da mace, likafanin mace daban, likafanin namiji daban. Wannan riwayar bata inganta ba, cewa ita mace za a yi mata likafani biyar, duk da cewa a yawa yawan takaddunmu da littattafanmu na fiqihu malamai sun tafi akan mace za a yi mata likafani guda biyar. To amma wannan riwayar bata inganta ba, kamar da Sheikh Nasiruddin Al-Albani Allah ya masa rahama ya faɗa, Allah ji kansa. Sannan an hana yin alfahari da wuce gona da iri a cikin likafani. Duk kuɗin mutum, duk wadatar mutum, kamar yadda muka faɗa da farko, kada a yadda a yi amfani da wadatarsa da mulkinsa da sarautarsa wai a yi masa likafani saɓanin wanda ake yi wa sauran mamata. Ba daidai ba ne, wannan kuskure ne. Tunda kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fi kowa tsada ko? To amma da aka zo ba a sa likafaninsa ya zama ya fi na kowa ba, sai aka yi mai likafani irin na kowa da kowa. To da ƙarshe bayan mun yi aikin likafanin a yanke a aikace, kuma za mu yi bayani dangane da wasu bidiyoyi da mutane suke aikatawa abin da ya shafi likafani da kuma ɗaukan mutum idan an sa shi a makara za a yi masa sallah. To wannan shine abin da nake so na mana 'yar muƙaddima da shi. Sai abu na gaba da za mu yi shine yanka shi likafan. Sai yanzu muna da buƙatar a ba mu likafanin nan, sai kuma a ba mu almakashi. Amma da ya kamata a samo mana irin tape haka na auna tsawon mutum ko? Inda za a yi samu zai sauƙaƙa mana ƙwarai da gaske insha Allah ta'ala. Yamsik hada. Auna. Shine zai ba mu iya tsawon misali. Taki ɗaya ba haka a nan? Akan ma bai wuce taki ɗaya.
Saita shi, ka ware shi. Eh, ai shi yasa ne kawai, ai shi hada haura wacce 80 misali haka ko? Sai a naɗe shi a haka. Yanzu nan misali amsik kuna. To shikenan sai mu yanka kawai, ka riƙe shi kawai, riƙe shi. Na'am?
Ba a goge shi ba yi.
Ba komai, zai tafi ai. Ko? Kaga yanzu shikenan. Misali dai approximately ko? Yanzu wannan shine mai, shine babban ko? Yawwa, to sai mu ajiye wannan babban, mun kammala da shi. Saura mana nan ɗin shi, za mu raba shi gida biyu, mun fidda guda ɗaya kenan. Samu daga nan tsakiyar sa zuwa ko sai mu auna, mu ce daga nan zuwa nan misali ya ba mu nan shi daidai. Shi ma ba shi a matsayin daidai ɗin kurin ya yi daidai, guda uku ya samu. Yanzu a nan jama'a abin da nake so mu lura da Allah, ga likafani nan guda uku, kana kana kalli huna kullum shana wannan katon ke ɗauke shi daga nan. Ga babban ko? Wannan shine babban. Sai kuma zani daga nan ƙugu i ƙasa ko? Sai kuma wanda za a sa daga i sama. Jama'a wannan ba ya buƙatar wani. To wajen fidda wuyan abu mai sauƙi kawai, sai ka daɗa naɗa nan ɗin, ka naɗa shi biyu. Naɗi nawa kenan? Ɗaya, biyu ko? To nan sai a yanki nan, shine zai ba mu me? Zai ba mu wuya. Teloli ku yi haƙuri, wataƙila ku an yi ba daidai ba. Misali, ka nan yanzu ina ƙoƙarin cire wuyan kenan inda za a zira, tunda wannan ɗin a matsayin kamar riga ce take. Kaga wuyan ya fita? Ka gani? Ni ma fa da tela ne fa da ina jin ba dama ne wataƙila. To kaga wannan ya fita ko? To kalas. Yanzu abu na biyu da ya saura mana shine sai mu lulluɓe shi mamacin ko? To kafin a lulluɓe mamaci yana da kyau a yi wa shi likafanin turaren wuta. To shikenan, misali ba a sa mai turaren wuta ba, to ga turare nan. In an samu turaren wuta sai a kunna, sai a sa hayakin sai rinka ratsa mai din.
Tunda yanzu ba mu samu turaren wuta ga baki ɗaya. To mun saka turare. A tsawon To kenan babban ake fara shimfiɗawa ko? Ga babban shi za a fara shimfiɗawa a ƙasa. Yanzu a nan a ɗauka a gidan mamacin ne, sai mu shimfiɗa wannan babban. To akwai abin da ake na ɗan dabara don samun 'yar igiya haka da za ta ɗaure shi saboda kada ya ware. To sai suka ce ga yanda za a yi, sai ka likafanin ta nan haka, sai ka ja masa ƙarfi kenan. Ma'ana daga gefen likafanin za a yaga ko misali a tafi da shi a haka a hankali. To wannan fa bari mu samu almakashin. Iya tana samuwa ko idan aka kawo nan sai a bar shi haka. Za a iya samun can ma idan in an samu igiyar ma ta waje ba laifi, sai mu daɗa yankan nan gefen likafanin. Za ku ga amfanin wannan igiyar. Misali sai mai haka, ka gani? Ka gani? Sai mu tsaya a nan haka mu bashi. Ka ga igiya a can, ga igiya a nan ko? Jayyid. To sai abu na biyu, sai ba mu ɗora mamacin. Ko mun ɗora shi akan babban mamacin ake shimfiɗawa. Sai ka gama zuba likafanin za ka kawo mamacin. Ɗan da yawwa. To ka ga wannan uku na ƙarshe rigar ga ta nan ko? Sai mu yi mata haka. Shi mamaci sai shi bai yi ba, a ɗan matso da shi, ka faɗa za ka kama malam, ka faɗa, ka faɗa, ka faɗa, yawwa. To sai a gangaro da shi, yawwa. To ya yi haka. To sai a janye rigar ba. To sai mu yi haka, sai mu buɗe rigar ko? Yawwa. To sai mu kwantar da shi haka.
Yanzu ga mamaci nan mun kawo hannunsa, ya ya kamata mu yi da hannun mamacin? Wannan hannun kuna da zaɓi, ko dai a bar masa hannunsa a haka a gefe, ko kuma a haɗa masa hannunsa a haka. Duk wanda aka yi yayi. An fahimce ni? Yawwa. To yanzu gashi mun ɗora shi, ga gawar mu nan empty. Kar ku manta cewa tunda tsirara take ba za mu batta haka a tsirara ba, dole akwai abin da za mu lulluɓe ta, don ba a so a ga tsiraicin hatta shi mamacin. Akwai abin da za mu lulluɓe ta da shi. To yanzu misali za mu fara naɗewa. To abin da za mu fara yi shine sai mu fara sa masa wando. Daman kafin a sa riga sai an saka wando. To yanzu kaga nan gurin wannan wandon shi za mu ɗauka, ɗan janye rigar kaɗan haka, yawwa, daidai haka. To ga wandon nan a matsayin kamar wando, amma da yake ba a ɗinki. Bawan Allah, sai dai ka haƙuri, za ka sha zafi yau. Yawa, ai gaskiya ne. Kun ga haka? A hakan nan za a ɗauke shi. Kun gan shi a haka yadda na riƙe, sai a jefa shi haka haka. An jefa shi haka ko? To kaga akwai saura. To sai a daɗa ɗaukowa ɗaya ɓangaren. Ba laifi wannan a iya cuccusa shi a nan haka, tunda ya yi tsawon likafanin mawadacin likafani ne, masha Allah. Ba irin su na su Mus'ab ibn Umair ba ne. Yawwa, mun tura falle ɗaya. To sai mu daɗa jawowa wannan fallan, ƙaramin ne ko? Yawwa, sai mu jawo shi haka. Kar ku manta ina jawowa ne don a ɗame shi, ba a so ya sako-sako, kar kuma a ɗame shi coce yadda za a cutar da shi. Sai mu rufo shi a haka, mu rufo shi a me a haka. Yawwa, yanzu kun ga mun rufe nan. To sai mu ɗaga nan haka mu shigar. Yawwa, shigar da nan ma haka, sai mu naɗe shi sosai, inda saura mu daɗa ratsa shi haka. Kun ga yanzu nan ƙasa ta rufu ko? Allahu akbar. Allah ya mana afuwa, Allah ya rangwanta mana. To sai riga, sai mu jawo haka kurum. Ka gani? Ga riga nan ta zo ya lulluɓa. To idan mun zo rigar shi ma irin yadda muka yi can haka za mu yi wannan. Ta ɗan tattare ne kaɗan a nan haka, yawwa. Yanzu ga riga nan, to sai mu yi haka misali, ita ma sai mu tattaro ta haka ko? Kun ga mun naɗo ta. Kana yi kana kula da nan, ka tabbatar nan ɗin ya yi tight, ya natse, ya riƙe. To sai mu daɗa ɗauko wannan kuma, wannan ɓangaren ita ma sai mu daɗa sawa a haka. Kun ga shi ma nan ya yi tight, sai an naɗe nan, ma'ana an ɗaure shi sosai, an matse shi. Idan ya saura likafanin sai a sa a haka, a shigar da shi. Yanzu an sa masa me? Riga da wando, an rufe shi haka. To amma duk da haka dole sai an ƙara masa wani abu, wannan babban babban likafanin. To shine sai mu ɗauko haka. Kun gan shi babban nan? Yawwa, mu samu ɗan ƙari a nan haka. Ka yi haƙuri fa, za ka sha zafi. Malam, kula ka rufe mai fuska, ya zo ya zama gawar gaskiya ba mu sani ba. Sai mu yi haka jama'a ko? Sai mu lulluɓa haka, ana mai matse shi haka, mu lulluɓa haka. Kun ga wannan babban ya haɗe jikin gabaki ɗaya. Jayyid. Sai mu daɗa ɗauko wannan guntun. Ai kun ga mun lulluɓa ga wani guntun gefen ya saura. Sai mu ɗaga, sai mu shigar da shi haka, mu cuccusa shi haka, sai a cuccusa shi haka. Kaga yayi tight ko? Ina daɗa baka haƙuri akan zafin nan da ake ciki. Sai mu daɗa jawowa wannan ɓangaren ko? Sai mu jawo shi haka shi ma, sai mu rufe shi a haka haka, ya tafi seti, kai yayi wata tattara. Ja can.
Wannan ai kana tashi sai wanka kuma. Kun ga nan? Kuna tare da ni? To akwai saura ɗan gefen nan, sai mu yi masa haka, mu shishigar. Kun ga yanzu ya gama haɗuwa neat ko? Komi a rufe gashi. To ga wannan igiyar da muka yanka ɗazu. To yana da kyau nan ɗin nan, nan saboda kar ya zurmo, inda a ce ya saura da yawa, a ɗan ɗaure nan haka, wannan ƙafan a ce an ɗan ɗaure nan ɗin. To kenan sai za mu iya yin haka, mu yi amfani da wannan igiyar mu ɗaure nan haka, ba sai ya yi tight sosai ba. Sai mu yi haka, sai mu ɗaga nan, sai mu daɗa jawowa haka, sai mu daɗa ɗagawa haka. Kaga igiyar mu ta mutu a nan ko? Ka yi haƙuri fa. Yawwa, misali. So wannan igiyar da ba dan Allah ya sa wannan ɗin ba gawar gaskiya ba ce ba, da nan gurin rufe shi za mu yi jama'a gaba ɗaya, ƙirƙif kirif haka. Kun gane ko? Kun ga haka ko? To wannan complete kenan. To amma kun ga ba ta fi sabilillahi bace, bari mu buɗe ta, sai mu yi haka. Amma bari mu ɗauka yawa, sai mu saka, mu ɗauko, afwan, sai mu ɗauko igiyar mu, sai mu yi haka, sai mu zuro wannan. Kaga sai mu daɗa jawowa. Kaga sun zo nan? A to ya kamata a ce mun haɗe ta a nan gurin igiyar. Sai mu haɗe ta da wannan, kun gani? Sai mai haka, sai mu ɗaure, sai mu ɗan sirka ya shi haka. Na'am, kun ga gawa ta naɗu, kun ganta complete haka, kun ganta a ciki. Yawwa, to me ya saura kafin a zo makara? Akwai wani abin da ya rage? Na'am, eh, za a yi tambaya, ko haƙuri. Yanzu wannan an fahimta? An fahimci wannan? Yawwa. To abu na gaba, bayan an gama lulluɓe shi, to sai kuma a ɗauko makara. Makaran nan maɗaukin na'ash ake ce da shi, maɗaukinsa kenan, inda za a zuba shi a ciki kafin a kai shi me? A kai shi kabari. To yanzu bari mu ɗauko makara sai mu zira shi. Za ku iya haska shi a ƙasa?
A ɗaga shi sama a ajiye ta a kai.
Tayi. To shikenan. Daga nan sai mu gangaro da shi, sai mu yi ƙasa da shi kenan. Bismillah, a kawo makara. Ina ne kan? To yawwa. Na'am. To jama'a, ga makara nan an kawo, Allah dai ya gafarta mana. Wannan kowa fa sai ya hauta. Wannan makara Allah ya san mutum nawa aka dora akanta. Allah ya sa mu cika da imani. Ka san wani baya son ganin makara, wani an kawo masa makara ya ta suma kafin ma a dora shi akanta. To bismillah. Sai a yawa nan yawa. To bismillah. Yawa, to sai a sauke shi a haka. Kalas kalas. Jama'a, ga gawa nan ta zama redi a cikin makara. Ina fata ana fahimta. To amma idan an zo za a yi mata sallah ne, ba mu zo yin sallah ba, ba za mu shiga yin sallah ba tunda ba mu zo ba. In mun zo yin sallah za mu daɗa kawowa sai mu yi sallar a aikace a gani da sauransu. Akwai buƙatar a juyar da fuskar ta ta kalli alƙibla.
Kenan a juyar da fuskar ta kalli me? Alƙibla. To sai a juya ta haka. Oh, ashe kai ba ka iya juyawa ba, sai a juya ta haka misali. Yawwa. To kun ganta a goce a haka ko? To abin da ake so kenan, fuskar mamacin ta kalli alƙibla. Fuskar mamacin ta kalli alƙibla. To a sunna idan an zo za a yi wa gawa sallah, la mai da shi. Idan an zo za a yi wa gawa sallah, idan namiji ne ana tsayawa a daidai kafaɗarsa. Kun ga kafaɗarsa nan ko? To liman sai tsaya a nan daidai kafaɗarsa. Allahu akbar. Idan kuma ba namiji ba ne, mace ce, sai ya tsaya a daidai tsakiyarsa. In mace ce a tsakiyarta, idan namiji ne a ina? A kafaɗarsa. Me hikimar in mace ce a tsaya a tsakiyarta? Malamai suka ce dan saboda jikin mace la'alla wata in an naɗe ta ɗin wani abu ya iya bayyana, ko ba haka ba ne ba, saboda suna da girman jiki da girman mazaunai. To liman ɗin idan ya zo sai ya rufe gaba ɗaya kawai, yana tsakiya, mamuwa ba za su iya hangowa ba. Ku duba yadda musulunci yake mutunta wato mace, al'auran mace ko da ma bayan ta mutu. To sai ya tsaya a tsakiya haka, sai ya yi mata sallah. Bayanin sallah kuma zai zo nan gaba insha Allah tabaraka wa ta'ala. An fahimci wannan? To jama'a, wannan shine yanka likafani da kuma sanya mamaci din a cikin likafani da kuma ɗora shi akan makarasa. Daga nan abu kaɗan ne ya saura masa ya ƙarisa ya je kuma ya fara amsa tambayoyi. A yi masa sallah, daga an yi mai sallah sai a ainihin wato sa shi kuma a cikin kabarinsa, wadda shi ma ɗin idan mun zo bayani akan tonon kabari za mu yi bayani ya ya kamata a yi shi a aikace da ikon Allah Tabaraka wa ta'ala. Ina fata ana fahimta. To sai a ɗauke shi a mai da shi kan kujera a hankali a hankali. Jama'a an fahimta? Kowa ya gane ko? Tayi. To yanzu da Allah iya hankali kai ka rinka lura. Yanzu da Allah malam, akwai buƙatar dan an yi maka mutuwa a gidanka hankalinka ya tashi sai ka je ka nemo wane da wane a ce ai mai yankan likafanin ma ya tafi gona bai dawo ba, ko kuma malam wane ne yake yankawa wallahi ya je kasuwa sai dai a jira shi sai ya dawo, ai ba wanda ya iya naɗe mamaci, kowa dai ya miƙe ya tashi ya ba da guri, ana jin tsoro. Me abun wahala a cikin nan? Babu wani abu mai wahala, kowa ma zai iya yi. So da Allah kowa ya zama wakili kuma kowa ya zama malami akan wannan al'amari. To saura tambayoyi akan likkafani da naɗe mamaci. Kan wani ya zo mun tambaya akan wanka, mun gama wanka. Kan wani ya mun tambaya akan sallah, ba mu zo kan sallah ba, magana akan likkafani kawai. Khalas. Na'am.
Kace tambaya kuma.